سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عليه صلاة الله ثم سلامه تقول لسان الدهر لا أتزلج. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a wannan juma'a mai albarka, wanda muna bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya cika masa ɗabi'unsa, kome nasa ya cika. Qad tamma suratuhu wa tamma ma'anahu. Kuma karkabi na masu magana, mutum tara ne bai cika 10 ba, manzon Allah ya cika 10 cif cif. Allah ne ya cika abinsa, Allah ne ya masa manyan ɗabi'u. Wa innaka la ala khuluqin azim. To mun faɗa a satin da ya wuce, lalle mu yi kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon iko. Kuma manzon Allah yana kan shari'a, shari'a abubuwan da Allah yake so a bi su, abubuwan da Allah ya ce kaza a yi, abubuwan da Allah ya hana a bani a hannu. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma amartukum bi, abinda na muku umarni, fatu minhu mastadatu, ku aikata gwargwadon iko. Sallah an baka da lafiya sai kai a zaune ko kai a kwance. Azumi in ba za ka iya ba sai ka ciyar. Abubuwan da ba za ka iya ba na biyayya gwargwadon iko ake yi, ba a kallafa kai. Amma sabon Allah bari ake yi. Inda ka ga an ce ka yi sabo wajen yunwa ka rasa yadda za ka yi, to shine sai ka ci mushe ko ka ci haramu. Amma in ba haka ba, biyayya gwargwadon iko ake yi. Bayan Allah za ka same suna kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ala sunnatil hadi ala khairi mahya'i wa sana ilahi nafsi yadda la'ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Haka ya faɗa diwani. Za ka ga shari'an nan ana binta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ka so shi kuma kana ta sabawa, to soyayyanka ba na gaskiya bane. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hibbahu, hadha la'amruka fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la'aqatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana sabawa Allah, kana ta aikata abin da kaga dama, kuma ka ce kana son Allah. Kai, wannan magana ne kawai a cikin kiyasi, magana ne ba gaskiya bane. Da soyayyen da kake yi gaskiya ne, da ka bi shi, domin shi masoyi yana bin masoyinsa. Ana ke gane sahabbai suna kwaikwayon manzon Allah, suna ƙoƙari su bi shi, ba za saba masa. Za mu ba da misali lokacin da mu duba ba manzon Allah a ɗabi'unsa akwai haƙuri. Maka dai garinsu ne, kusan mu ce gidansu ne, don ma Allah yana faɗan wani abun sai ya nuna ka maka da manzon Allah yake, wa hazal baladil amin, wannan gari na Maka amintacce. To har yanzu baka gane ba, sai Allah ce la uqsimu bi hazal balad wa anta hillum bi hazal balad. Da manzon Allah ake ai, ya rasulullah, kai kana cikin garin nan, za mu rantse da wannan gari mai girma. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yau an ce ba zai shiga garin Makka ba. Ya tura Sayyidina Usman radiyallahu anhu, ni ba faɗa na zo yi ba, ibada na zo yi, ka je ka gaya musu. Sayyidina Usman ya zo, suna ganin girman shi, manyan kafiran nan suka tashi suka girmama Sayyidina Usman, suka ce kai ka je ka yi aikin haji, amma manzo Allah ba zai shiga ba. Kaga in kai ne sai ka ɗauka za ka yi. Ina so mai ce annabi bai yi ba, ai ba zan iya in yi ba ai. Saboda haka in dai annabi ba zai shiga ba, to ni ma ba zan shiga ba. Amma ya ce ba faɗa ya zo yi ba, eh mu dai ba zai shiga ba, ina yake a zo a yi sulhu. To muna so daga yau ba za ka shiga Maka ba sai shekara mai zuwa, sai next year, shekara mai zuwa za ka shiga Maka, amma bana ɗin ba za ka shiga ba. Kuma idan mutumin Maka ya zo Madina za ka sake shi ya dawo, idan mutumin mu kuma, idan mutumin ka ya zo Maka za mu kama shi. Ka ji ba nasu a bar shi, amma na manzo Allah su riƙe shi.
In an kawo mana yaƙi za ka taimake mu, in an kawo maka yaƙi ba ruwanmu. A rubuta sulhu. Manzo Allah ce to shikenan, a rubuta sulhu din. Ina Aliyu, Imam Ali radiyallahu anhu, suka rubuta, sai ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim, hadha ma sala Muhammadur Rasulullah. Suka ce a da Allah ka tsaya, waye arrahmanu, waye arrahimu? Mu mun san Allahu, ba mu san arrahman ba, ba mu san arrahim ba. Shine Allah yake ce musu qul aw Rahman, ka kira Allah ko ka kira arrahmanu ko arrahim, ko wanne ma duka ɗaya ne. Qul aw Rahman ayyan ma tad'u falahul asmaul husna. Allah yana da sunaye kyawawa 101, kai sun fi 101 ma. Saboda haka sunayen Allah suna da yawa, amma wanda suka zo a hadisi a jere 101. Amma su saboda kafirci wai ba su san arrahmanu ba. Ai Allah shine arrahmanu, ai sifa ne ai. Amma suka ce sam, sai dai a ce bismikallahumma, aka gyara. To ba ma san Muhammadu Rasulullah, mu ba mu san Rasulullahi ba, Muhammadu bin Abdullahi. Da mun san Rasulullahi ba za mu yi faɗa ba. Manzala da adalci ba, da rahama, da neman sulhu, ya ce a goge. Imam ya ce ya Rasulullah, ba fa ra'ayinka ba ne ba, ra'ayinsu ne ba a goge Rasulullahi. In su ba su sani ba, mu mun san kai Rasulullahi ne. Aliyu ka goge. Shi kuma yana ga Yahudawa suna so su kaskantar da annabi da mushrikai Qurayshawan Makka. Ya ce a shi ba zai goge ba. A nan bai goge ba, ba wai rashin ladabi ba ne ba. Malamai da suka ce a sunan annabi ne ba zai kaskanta ba, annabi ne ya goge. Aka ce to za a shiga Maka yanzu, za a koma. Annabi ya ce kowa ya aski, mu sauke umaranmu, shikenan. Sai ne siya sabai suka shiru. Ku je ku yi aski, na ce kowa ya tunani ya yi fiska. Ku je ku yi aski. Sai ya shiga ya samu na Aisha, Allah ya kara mata yadda, da ita aka yi wannan tafiya. Ya Aisha, ni ba Rasulullahi ba ne? Ta ce ya Rasulullahi, me yayi zafi? Ai kai manzo Allah ne, kowa ya sani. To yau ni ina ba sabai umarni, sun ki su ɗauka umarni na. Ta ce ya Rasulullah, ba haka ba ne, ai an zalunce ka ne, ai an ce ba za ka shiga Maka ba, garinku ne. An ce in an zo garinka ka saki mutum, kai in an zo a kama naka, ba maka adalci ba. In za a yaƙe su ka taimaka, in za a yaƙe ka kuma sun ce a goge Rasulullahi, ai kishinka suke ya Rasulullahi. Kaga mata masu hankali, masu nutsuwa, da wata ce zai ta ce ka tsine musu, ai wallahi kuma ya tsine sun tsino. Amma da yake tana da hankali, shi komai na Allah akwai hikima ba. Auren Khadija radiyallahu anha tana da shekaru 40, yana da 25, akwai hikima. Ana so a kafa addini, ana so a taimaka addini. Ita tana da kuɗi, tana da daraja, ta san kasuwanci. Za ka irga mutane uku masu kuɗi a Maka, za ka sata. To ana so ta taimaki addini, sai aka aure ta. Kaga da yarinya ce, lokacin da ya ga mala'ika Jibrilu za ta fashe da ihu, wayyo Allah, shikenan mun ga aljanu. Amma tana da nutsuwa, ta ce kai, ba aljani ka gani ba, Allah ba zai kunyata ka ba. Kana sada zumunci, kana gaskiya, kana taimakawa goraye, kana taimakawa marayu, kana yafewa, kana kaza, ya Rasulullah, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba, mala'ika ne. Sai ta buɗe gashinta, kana ganin shi ba na ganin shi. Suka je wajen Warakatu bin Nawfal, ya ce eh, mala'ika Jibrilu ka gani, na musu ne ai, amma lokacin da za a cire ka a Maka, da ina nan wallahi zan taimake ka. Manzo Allah zai ce za su cire na Maka, ce tabbas za su cire ka. To ga cire shi, an cire shi, ya zo umra ma an hana shi. To amma ita Aisha an aure ta tana karama, shekara 6, an tare da ita tana shekara 9, bata aibu ba. Kuma akwai hikima ai, ba a so ta shiga reno, tana ta tara hadisai, tana ta tara ilimi, ta riƙe Qur'ani, ta riƙe abubuwa. To a nan a iliminta sai ta ce ya Rasulullah, ai suna kishinka ne, kai ka je kai aski, suna kwaɗayin sunnarka. Manzo Allah ya cire kansa ya bayar, aka yi aski. Sai kowa kuma ya fara, bai ce su ba, kowa sai ya fara ba da kanshi ana mar aski. Ta ce in kai za su yi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A nan me nake so mu gane? Sahabbai suna kwaɗayin sunan annabi, suna kwaikwayon annabi. A take aka musu aski, wasu suka rage gashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce rahimallahu almuhalliqin, masu aski kwalkwal, Allah kai musu rama, Allah kai musu rama ya Rasulullah, wanda suka yi kwaskwas, wanda suka rage. Yace Allah ka ji kan masu aski kwalkwal ya Rasulullah, wanda suka rage. To a wani ruwaya A na uku sai ya ce Allah kai musu rahama. A wani ruwaya a na huɗu shine laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu waja'ala min duni zalika fathan qariba. Kaga komai na manzo Allah ba Allah yana tabbatar da shi. A mafarki ya gani an yi buɗin Maka, kuma an yi. In ka kama aramomi, ni dai ban sani ba, a nan ma suna tasarrufi da ayoyin nan kuma su shiga Maka. Ba tsafi ba ne, ayan Allah ne. Ya ce ya gaskata annabi.